إذا قربت ساعة يا لها وزلزلت الأرض زلزالها، تسير الجبال على سرعة كمر السحاب ترى حالها، كمر السحاب ترى حالها، كمر السحاب ترى حالها.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من صار على نهجهم واهتدى بهديهم إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Amma ba'du, yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci, kuma barkanmu da saduwa a wannan tasha na gidan TV Wisal Hausa TV, inda muke kawo muku magana game da alamomin tashin alkiyama. Idan ba ku manta ba masu kallon mu, a wancan zaman da muka yi muna nan muna magana ne akan wata alama cikin alamomin tashin alkiyama, ita ce wato marmatsewa kuma ko kuma yawaitan kasuwanni a cikin mutane. Na kawo hadithin Annabi alaihi salatu wassalam wanda Imam Ahmad ya ruwaito, wanda yake gaya mana cewa kafin Allah tabaraka ta'ala ya tashi alkiyama sai fitintunu sun yawaita, sai kasuwanni sun yawaita, sai lokuta ko kuma zamani ya marmatse, sai kuma ƙarya ta baibaye mutane, sai ƙarya ta yi yawa. To a daidai wannan gaba akan maganan ƙarya na tsaya ina ta bayani akan ƙarya, wani irin ƙarya, wato nau'o'a irin na ƙarya da kuma wato abin masifa da ƙarya take jawo a cikin al'umma da sauransu. Muna cikin wannan lokaci ya ƙare, na ce in Allah ya yarda idan muka dawo za mu ɗora akan inda muka tsaya. Hakika ƙarya alama ce cikin alamomin tashin alƙiyama da suka zo a hadisai da yawa. Annabi alaihi salatu wasallam ya mana bayanin cewa kafin a tashi alƙiyama ƙarya za ta yawaita a cikin al'umman shi. Ƙarya za ta zo ta zama kamar abin ado, ƙarya za ta zama ta zo wato dalili kamar irin na wayewa da sauransu. An karɓo hadisi daga Annabi alaihi salatu wassalam. Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa yakunu fi akhiri ummati unasun yuhaddithunakum bima lam tasma'u antum wala aba'ukum fa iyyakum wa iyyahum. Annabi alaihi salatu wasalam ya ce a ƙarshen al'ummata za a samu wa'insu mutane za su zo suna ba ku labari, za su zo suna muku zantuttuka, zantuttukan da ku ba ku taɓa jin irin wannan zantuttukan ba, ku balle ma iyayenku. Za su zo suna ba ku labarai kala-kala, ba ku taɓa jin irin wa'innan labaran ba, iyayenku ba su taɓa jin irin wa'innan labaran ba, ƙirƙiran wa'innan labaran kawai suka yi suka faɗi. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce fa iyyakum wa iyyahum, ina jan kunninku game da su, ba ku ba su, irin wa'innan mutanen ba ku ba su, balle mu ɗauke shi wayewa, balle mu ɗauki abin ci gaba ko wani abu. Mutumin da zai zo ya rinƙa sharara ƙarya kuma an san maƙaryaci ne, to ka kiyaye shi, ba ka ba shi, in ji Annabi alaihi salatu wassalam. Ka kiyaye shi, ka fita harkan shi, ka fita sha'anin shi. Sa'an nan akwai hadisi, wani hadisin da na kawo Imam Muslim ya rawaito shi daga Abu Huraira. Akwai wani hadisi shi ma daga Abu Huraira irin wannan, shi ma Imam Muslim ya rawaito shi. Annabi alaihi salatu wasalam yana cewa yakunu fi akhir zaman dajjaluna kadhabun. A ƙarshen zamani kafin Allah tabaraka ta'ala ya tashi alƙiyama za a sama dajjalun, za a samu dajajila, za a samu mutane wato dujal dujal iri-iri za su yi yawa a cikin mutane. Idan an ce dujal a larabci, akwai dujal da zai zo a ƙarshen zamani. Wannan yana ɗaya daga cikin alamomin tashin alƙiyama, manya-manyan alamomin tashin alƙiyama wanda za mu zo magana a kansu. Akwai kuma ƙananan dujal-dujal waɗanda za su gabace shi kafin shi. Dujal ko a lugar larabci an ce Dajjal, Ana nufin wato wanda ya kai makura a ƙarya, wanda ya kai wani mataki a ƙarya, wanda zai iya juya maka ƙarya da ya kawo maka ita da fuskan gaskiya. Ka zama kana kallon ƙarya ce, amma an wanke maka ita tas, an mata kwalliya ta zama gaskiya, kuma ya hallaka mutane ta sanadiyan haka. Kamar yadda shi ma wancan babban dujal misali, daga cikin abubuwan da yake yi, zai iddiyayin shi Allah ne, zai saukar da ruwan sama, kuma zai kashe mutum ya raya shi, sannan kuma zai iya sa mutum aljanna. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce aljannan shi, aljanna da yake nuna mutane aljanna ce, wuta ce, sannan kuma zai iya sa mutane a wuta. Wannan wuta da yake nuna mutane kuma ita ce aljanna. Abin da nake son in kawo shine, wato duk lokacin da ka ji an ce dujal ko Dajjal a lugar Larabci, ana nufin maƙaryaci wanda ya kai makura a ƙarya, kuma wanda yake iya juya ƙarya ya yi mata kwalliya fes ta fito kamar gaskiya. Suna da yawa yanzu, kuma musamman abubuwan da ya shafi addini. Za ka same shi dujal ne, yana kawo abubuwa waɗanda ba su da alaƙa da addini, ya shigar da su cikin addini, kuma ya ce addinin Allah ne kuma Allah yana so. Alhali yi ma Allah Tabaraka wa ta'ala ƙarya, ko yi ma annabin shi ƙarya, ko yin ƙarya a cikin wannan addinin babban zunubi ne wanda ya fi shirka girman zunubi, kamar yadda muka gabatar a karatunmu da ya gabata. Saboda haka Annabi alaihi salatu wasallam ya ce kafin a tashi alƙiyama za a samu dajjalun, maƙaryata wanda suka kai makura a ƙarya, kuma kazzabun, ga su kuma maƙaryata ne, wato gwanaye a ƙarya. Ya tunakum min al ahadithi, za su rinka zuwa muku da wa'insu zantuttuka, bima lam tasma'u antum wala aba'ukum, zantuttukan da ku ba ku taɓa jin irinsu ba, balle ma iyayenku. Fa iyyakum wa iyyahum. Annabi alaihi salatu wasallam ce ina jan kunnunku, ba ku ba su, wa'innan mutanen ba ku ba su. La yudillunakum wala yaftinunakum. Wa'innan mutanen ba ku ba su, saboda kar su batar da ku ko su fitine ku a cikin addinin ku ko kuma a cikin mu'amalolin ku na yau da kullum. Saboda haka Annabi alaihi salatu wasallam ya gaya mana haƙiƙa kafin a tashi alƙiyama ƙarya za ta baibaye al'umman shi, kamar yadda ya faɗi a wani hadithin Jabir ibn Samura, shi ma Imam Muslim ya rawaito shi. Annabi yana cewa inna bayna yaday sa'a kadhabuna fahdharuhum. Kafin Allah tabaraka ta'ala ya tashi alƙiyama za a samu kadhabun, za a samu maƙaryata gwanaye a ƙarya, za a same su a cikin al'umma maƙaryata, fahdharuhum. Annabi alaihi salatu wasallam ce ku kiyayi irin wa'annan mutanen, ku kiyaye su, saboda batar da ku za su yi, su raba ku da hanyar Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan ba a manta ba, jiya na fara magana akan wato illolin ƙarya a cikin al'umma, illa wadda za ta iya shafan shi maƙaryacin ko kuma ta shafi al'umma gaba ɗaya. Illa ta farko shine wato watsa shakka da ɗimuwa a cikin mutane. A baza shakka da ɗimuwa a cikin mutane, wanda kuma Annabi alaihi salatu wasalam ya hana mutane wato bibiyan abubuwan da suke shakka a kai ko kuma suke da ɗimuwa a kai. Annabi alaihi salatu wasalam ya gaya mana ko kuma ya yi mana horo da mu rinƙa bin abin da muke da yaƙini a kan shi, da abin da muke da shakka mu bar shi. A wani hadithi, hadithin Tirmidhi, kuma hadithi ne ingantacce, Annabi alaihi salatu wasalam yana cewa da ma yaribuka ila ma la yaribuk, ka bar abin da kake shakka a kan shi, baka da tabbaci a kan shi, ka koma zuwa ga abin da kake da tabbas a kan shi. Fa inna sidqa tuma'nina. Annabi alaihi salatu wasalam ya ce kaga ita gaskiya akwai natsuwa a cikinta, gaskiya akwai natsuwa da kwanciyar hankali a ciki. Wal kadhibu riba, ita kuma ƙarya tana sanya shakka, tana sanya ɗimuwa da wato rashin tabbas. A ƙarya na jawo mutane su faɗa cikin ɗimuwa, su faɗa cikin shakka, su faɗa cikin abu mara tabbas. Na ba da misali a wancan karatun da muka yi akan irin wata ƙarya da aka taɓa yi shekaru ko shekaran da ta wuce ne, Akan cewa wasu suna zaune, yadda ake ba da labari a hotel, suna zaune, ɗaya ana fama da wani ciwo da ya shigo a cikin al'umma ana ce mishi Ebola. Ɗaya suna su biyu ne, ɗaya ya ce to bari ya yi wasa mana, ya ba mutane shawaran da tunda sun damu Ebola Ebola, to bari ya ba mutane shawara ko kuma ya tsorata su ko ya ba su shawara akan wani abu. Sai ya rubuta ƙarya cewa wai mai tsoron kada wannan ciwon ya kama shi zai iya wanka da ruwan gishiri kuma ya sha ruwan gishiri. Shi kenan ya rubuta a shafin shi na Facebook, wancan ya ɗauka, wancan ya ɗauka, wancan ya ɗauka. Wannan labarin ya bibiye ko ina. Mutane cikin dare sai wayoyi suke bubbugowa suna buga waya cewa a tashi a yi wanka da ruwan gishiri, a tashi a sha ruwan gishiri, haka da sauransu. Wannan faruwan wannan abin, kaga farko ƙarya ce ba tabbas ba. To faruwanta a cikin al'umma ya sanya mutane cikin ruɗu, cikin shakku. Mutane suka fara amfani da wannan, suka fara jin wannan abin, wancan ya gaya ma wancan, wancan ya gaya ma wancan, wancan ya buga waya ya faɗa ma wancan. Haka dai mutane suka shiga cikin shakku, suka shiga cikin ruɗu. A wannan daren kuma masu sai da gishiri wanda sun daɗe da buhunan gishiri ba su siyar ba suka yi ciniki a wannan daren. Ana tashin masu shaguna, ana siyan gishiri buhu-buhu, ana rarrabawa, ana wanka, ana sha. Abin kunya, mutane suka faɗa cikin wannan ɗimuwan ƙaryan mutum ɗaya ta baibaye ko'ina, har wannan abin ya sanya wasu ma har sai da suka hallaka. Masu hawan jini suka sha gishiri, masu wancan suka sha, wa'insu aka kwantar da su a asibiti, wasu dalilin rasuwansu kenan sun mutu saboda ƙarya, ƙaryan mutum ɗaya. Saboda haka ƙarya takan sa mutane cikin ɗimuwa da rashin tabbas. Kuma akwai wani abu a kullum mutum musulmi wanda yake bin sunnan Annabi alaihi salatu wassalam musamman, Allah Tabaraka wa ta'ala ya hana ka daga jin taɗi ka watsa, ka baibaya ko ina, ka faɗa ma wancan, ka faɗa ma wancan. In abin turawa ne ka tura ma wancan, ka tura ma wancan, ka tura ma wancan. Kada ka tura wani abu sai abin da kake da tabbas da shi. Kana tabbas da abu ka tura. Kaga kamar irin social media nan, zuwan wa'innan abubuwan su Facebook, su WhatsApp, zuwan su tabbas akwai alkhairai da dama da matso da nesa kusa, amma kuma ana amfani da su wurin jefa mutane cikin shakku da ɗimuwa. Wani zai zauna yana cikin ɗakin shi kawai ya rubuta ƙarya. Ya rubuta ƙarya ya tura ma wancan ko ya tura a wani group cikin groups ɗinsu, shi kenan wancan ya tura ma wannan, wannan ya tura ma wancan. Mu kuma daga ji, a maimakon ka bibiyi labarin ka ji tabbas ɗin shi tukunna kafin ka ba wani labari, a'a kawai zai watsa, wancan ma ya faɗa ma wancan, wancan ma ya faɗa ma wancan. Alhali Annabi alaihi salatu wasalam yana cewa kafa bil mar'i kadhiban an yuhadditha bi kulli ma sami'a. Mutum ya kai matuƙa wurin ƙarya, duk abin da ya ji labari, daga ji labari ya ba da labari shi ma. Daga ji yana jin labarin abu shi ma ya watsa. To mutum ya kai matuƙa wurin zama maƙaryaci idan ya zama yana da wannan halin, ko ma bal halin munafiƙai ne, yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ba mu labari a cikin Alƙur'ani mai girma: wa idza ja'ahum amrun min al-amni aw al-khawfi adha'u bih walau radduhu ila ar-rasul wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum walaula fadlullahi alaykum wa rahmatuhu lattaba'tum ash-shaytana illa qalila. Su munafiqai, idza ja'ahum amrun min al-amni aw al-khawfi adha'u bih. Idan wani al'amari ya zo musu min al-amni, na daga wani labari ya zo musu ko wani al'amari ya zo ya ishe su, min al'amni, wannan al'amarin na zaman lafiya ne da kwanciyar hankali, awil khawfi, ko kuma wani labari ne na tsoro da firgici, adha'u bihi, sai su baza shi, si ta yaɗa shi, suna taɗi can da can, ana yaɗa labari. Walau radduhu ila rasuli wa ila ulil amri minhum, kafin nan da sun mayar ma Annabi alaihi salatu wasallam, su tambayi Annabi alaihi salatu wasallam in yana raye, idan baya raye su tambayi sunnan Annabi alaihi salatu wasallam da gadon da Annabi alaihi salatu wasallam ya bar mu al'umman shi. Wannan gadon ku shine littafin Allah da sunnan Annabi alaihi salatu wasallam. Su bincika menene hukuncin kaza, me hukuncin kaza.
Idan abin bai shafi addini ba, wa ila ulil amri minhum, wato mazuwa al'amari, wato masana wannan harkan, su tambaye su mana. Abu ya zo baka da tabbas a kai, to ka duba hukuncin shari'a, ka duba me Allah ya ce, me annabi ya ce. In baka sani ba ka tambayi malamai. Idan abin bai shafi addini ba, ba aya ba hadisi, abu ne na likitanci, ka tambayi likitoci, ka tambayi mazuwa nan al'amarin. Fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Annabi Allah tabaraka ta'ala ya ce ku tambayi ahli dhikr, mazuwa ambato, wato ahlu al-ikhtisas, masu wannan abin. Idan ba ku sani ba ku yi tambaya. In baka san abu ba ka yi tambaya, in ji Allah tabaraka ta'ala. Ka tambayi mazuwa wannan abin. Ilimi ne ka tambayi malamai, likitanci ne ka tambayi likitoci. Ko menene akwai wa'inda suka iya. Kasuwa ce ka tambayi 'yan kasuwa manya wanda suka san al'amarin. Saboda haka kawai wani ya turo maka text message a waya ko yi maka waya cikin dare ya ce wai maganin kaza, ka sha ruwan gishiri ko kai wanka da ruwan gishiri, ka buga ka tambayi likita, shin ga labarin da ya zo mana haka ne ko ba haka ba ne? Wannan abin ya dace ko bai dace ba a likitance? In abu ne na addini, ka bincika, ka duba ƙur'ani, me Allah ya ce akan wannan hukuncin, ka duba sunnan Annabi alaihi salatu wasallam, me Annabi alaihi salatu wasallam ya ce akan wannan hukuncin. Ka tambayi malamai in baka sani ba. In kasuwa ce ka tambayi 'yan kasuwa, an ce kaza kaza, to meye idan aka yi za a ci riba ko za a faɗi? Ka tambayi ahlul ikhtisas, waɗanda suka san wannan al'amarin. Ba ka yayyaɗa ba. Yaɗa zance daga jin shi alama ce irin ta munafukai. Kuma Annabi alaihi salatu wasallam ya ce mutum ya kai makura a wurin ƙarya, duk abin da ya ji labari shi ma ya watsa. Saboda haka ɗaya daga cikin wato cututtuka ko kuma wato abubuwan da ƙarya ke haifarwa, akwai sanya mutane cikin ruɗu da rashin tabbas. Abu na biyu, maƙaryaci zai faɗa cikin wani hali ko wata ɗabi'a cikin ɗabi'u irin ta munafukai, yadda Annabi alaihi salatu wasalam ya ba mu labari. Annabi alaihi salatu wasalam ya ba mu labari a cikin hadithin da Bukhari da Muslim suka rawaito, ya ce arba'un man kunna fihi kana munafiqan khalisa. Mutum idan ya samu ko kuma ya wayi gari yana da wa'insu ɗabi'u guda huɗu, shi tantagaryen munafiki ne, munafiki ne cikakke. Idan mutum yana da hali guda huɗu. Saboda haka mutum farko kuwa a cikin waɗannan halayen ita ce ƙarya. Wa man kana fi khaslatun minhunna kana fi khaslatun minan nifaqi hatta yada'aha. Wanda ya wayi gari yana da wata ɗabi'a cikin waɗannan ɗabi'un guda huɗu, to yana da wata ɗabi'a cikin ɗabi'u irin ta munafukai har sai ya bar wannan ɗabi'a. Annabi alaihi salatu wasallam ya jero su waɗannan guda huɗu. Idan tumina khan, a baka amana ka ci, a ɗauke ka amini, a danƙa maka wata amana ka ci wannan amanar. Sawa'un amana ce ta zance, ko amana ce ta kaya, ko amana ce ta sirri, ko wani abu, a baka amana ka yi ha'inci cikin wannan amana, sifa ce cikin sifofin munafukai. Wa idza haddatha kadhab, idan kuma zai yi magana ko zai yi zance ya shirga ƙarya. Haƙiƙa wannan alama ce cikin alamomin munafukai. Wa idza ahada ghadar, idan kuma an yi alƙawari da shi, alƙawari na zaman lafiya ko alƙawari wani irin alƙawari, gadar, zai zo ya karya alƙawarin, sa'an nan kuma ya ci amana. Wa idza khasam, abu na huɗu, idan ana faɗa da shi fajar, sai ya wuci iyaka. In zai faɗa to baya sassautawa, baya taƙaitawa. In dai zai yi faɗa to baya taƙaitawa, ba zai yi abu gwargwado ba, a'a zai wuce wuri. Ana ba shi haƙuri ya ce kai mu ni fa ka san ban da haƙuri in an taɓa ni, ban da haƙuri in an taɓa ni. Ana ba shi haƙuri, ana taushe shi na no, Banda haƙuri ne ya wuce wuri. A bashi kaf ya ba da kaffin, a bashi sa ya ba da sa'in. A yi mishi tafi ɗaya ya yi tafi biyu. A yi mishi awo da kilo 1, shi kuma in zai auna ya auna kilo 2. Abin da nake nufi, ko da an cuce shi ne, an zalunce shi, ya ga ba zai iya haƙuri ba, a maimakon ya rama gwargwado, a'a, zai yi wuce wuri. Alhali Allah Tabaraka wa ta'ala a Qur'ani yana cewa wa idza aqabtum fa'aqibu bimithli ma uqibtum bih wa la in sabartum lahuwa khairul lisabirin. Idan za ku yi uquba, idan za ku rama in an muku abu, to ku rama daidai wa daidan iya abin da aka yi muku. In ya riga aka yaga maka, to inci 1, to ka yaga kai ma nashi daidai inci 1. Wal in sabartum, idan marinka aka yi wato tafi ɗaya, kai ma ka rama tafi ɗaya, da ƙarfi ka rama da ƙarfi, da sassauci ka rama da sassauci. Allah ya ce wal in sabartum, in kuma za ku yi haƙuri, lahu khairul lisabirin. Haka dai yafi dacewa da masu haƙuri. An mun ishara ya kamata in dakata a nan domin mu je hutun rabin lokaci. Jama'a masu kallon mu, za mu tafi hutun rabin lokaci, a dakace mu sai mun dawo.